Jama'ar wannan channel namu mai albarka, ina yi wa kowa fatan alkhairi, fatan mun wuni lafiya. Mai magana Ɗahiru Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Dr. Murangis, daga nan DMAX Digital Channel. So a bidiyon mu na yau, kamar yadda kuke gani, za mu yi bidiyo ne akan blogger.com, Blogger free website. Mun yi bidiyo na e-commerce akan Google free website. So a yau kuma ina so in bamu za mu ƙirƙiri wani website ne kamar haka na Pafo Live. Yanda kuke ganin wannan website ɗin, ina so in ƙirƙiran mana shi da Blogger free ba tare da ka kashe ko sisin kobo ba. So idan za ka bi ni a wannan bidiyon ɗin ka kalla daga farko har ƙarshe, ba ka yi skipping ba, insha Allahu za ka fahimci abu masu muhimmanci. Da farko, idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, ka samu ka yi subscribing ɗin channel ɗin, ka yi liking ɗin bidiyon ɗin, sannan kuma ka yi sharing ma ‘yan uwanka link ɗin, sabili da su ma su samu abun da ya kamata. So da farko dai, idan za ka buɗe Blogger website, kana buƙatan kana da abun da muke kira email address, email ɗin ma Gmail account, sabili da Blogger company ce ta Google. So suna amfani da email ɗinsu ne gurin creating ɗin shi ainihin account ɗin. Ba su ba da chance ma wasu emails ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, za ka tafi Blogger, za ka iya fara, za ka iya accessing ɗin shi, ma'ana za ka iya shigansa ta kusurwa guda biyu. Kusurwa na farko, za ka iya tafiya direct in ka san complete abun nan website ɗin blogger.com kamar haka yanda kuke ganin shi a nan, ga shi nan blogger.com ga shi. In ka shiga, zai kawo ka wani guri kamar haka, kamar yadda kuka ganin nan a nan. Idan kuka kula, a nan ya ce create what? Blog. A nan ya ce create blog. So a hanya na biyu kuma za ka iya tafiya google.com. Idan ka shiga google.com, sai ka zo nan gurin inda kuka ga ɗigo guda tara ɗin nan, za ka zo ka taɓa shi, sai ka yi scrolling down. So ga Blogger nan a nan, mun gan shi. To wannan ya daɗa tabbatar mana da cewa Blogger company ce ta Google. Then sai ka yi clicking ɗin shi. The same abun da ya kawo mu a wancan shi ne abun da ya kawo mu a nan. So in kun kula, a nan ya ce sign in. Idan kana da account, za ka iya sign in a nan gurin. In baka da account kuma, za ka zo ka yi creating ne a nan. So za mu ce create. Kun kalli abun da ya kawo mu direct, ya kawo emails ɗin da suke kan wannan kwamfuta nawa da nake aiki da shi. So za ka ɗauki guda ɗaya ka shiga da shi. Bari in ɗauki wannan. Za ka zo ka saka password naka. So na sa password nawa, zan yi login. Next. Za ka yi clicking ɗin next. Very good. Ya riga da ya buɗe mini. So in kun kula, ga shi abun da ya ce min. Ya ce min title. Direct kawai ya kawo mu, ya ce choose a name for your blog. Wannan muna yin chapter ne, ko in ce topic na creating ɗin Blogger account kafin mu zo mu fara ƙirƙiran website ɗin step by step. Idan bidiyon ya maka daɗi, ka samu ka yi subscribing ɗin channel ɗin, ka yi sharing ma ‘yan uwanka, saboda apart from wannan bidiyo da nake bayarwa na Blogger da sauransu, don muna saka videos a wannan channel ɗin wanda at least za ka dogara ga kanka, kamar yadda na faɗa a videos nawa na baya. At least a rana za ka iya samun ɗan dalanka 20, 15, za ka iya riƙe gidanka ko kuma ka riƙe kanka. So title ɗin blog namu yanzu za mu ba shi, za mu ƙirƙiri the same abun da muka faɗa ne. For example, bari mu ba shi four five. So mun ba da title na blog namu, ga shi nan. So a nan da gurin address, za ka saka URL address naka. So wa menene kake so? Yanzu misali an ce Blogger a nan, aka ce blogger.com, kai kuma me kake so ya zama? Dot menene?
So duk abun da za ka sa, tunda ya zama free website ne, za ka sayi custom domain naka. In ka sayi domain name, zai share maka .blogspot.com ɗin nan. So nan da ka saka sunan ne a nan kawai. For example, yanzu bari mu ɗauki, mu yi amfani da wani suna, mu ce Pa for Life 2023. Don muka saka, to okay, is available. Idan muka bar shi a Pa for Life like this, shi ma is available. Pa for Life is available. So za mu iya amfani da shi, not 2023, za mu iya sa 2023 kuma. So duk wanda ya maka za ka iya amfani da shi ba tare da ka ɓata ma kanka time ba. Sai ka zo nan ka ce next. So idan ka sa next, sunan da zai display a kan website naka, wani suna kake so ya yi display? Za ka iya saka sunanka, za ka iya saka wannan sunan ne. So za mu mai da wannan sunan ɗin. An fahimta? Amma za ka iya zuwa ka saka sunan da kake so a nan ɗin. So display name on the website, abunda sunan da dai na fita akan website ɗin ne ake tambaya. So na saka wancan For Life, sai ka ce finish. Is processing. In mun kula a nan gurin, still processing. Okay, ya riga da ya gama creating mana. Yanzu the next abun da za mu yi, in mun kula, ga shi nan yanzu in ka zo kai clicking ɗin abun nan naka a nan, za ka samu ya riga da ya abun nan maka sunan. So let me back. Ga website namu, in kun kula ya ce Pa for Life. So sai ka zo sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi yanzu, zai baka wani abu kaman haka. Mu kula da nan gurin, mu kalla, ga shi nan, nan shi ne ake kira back end. Yanzu mun gama da yadda ake ƙirƙiran Blogger step by step, creating na account ɗin Blogger. So the next thing, za mu tafi next chapter. So kamar yadda kuke gani, mun gama ƙirƙiran yadda za ka ƙirƙiri Blogger ta hanyoyi guda biyu. So yanzu the next abun da za mu yi, kamar yadda na faɗa, shi ne za mu je gurin da za mu ƙirƙiri wannan. Bari mu starting da menu bar. Wannan gurin su ake kira menu bar, inda kuka ga nake pointing ɗin nan, inda ya kama da home, shop, distributorship, about us, my account da kuma cart. So waɗannan guraren yanzun nan za mu ƙirƙire su saboda a san yadda za a yi su, don idan za ka ƙirƙiri website, yana da kyau a ce kana da menus naka. Sannan ƙirƙiran website yana zuwa based on menu ne. Za ka samu wani ya ce maka how many menu bar kake buƙata. Idan ka ce one page ne, kuɗin shi daban, two pages kuɗin su daban, up to how many pages ɗin da kake so. A wannan abun in kun lura, akwai kamar in kuka je wasu website za ku samu yana da abun da ake kira sub menu. Menene sub menu yake nufi? Shine yanzu kamar wannan my account ɗin nan, gurin my account za ka samu yana da wani abu a ƙasan shi. Yanzu bari mu ɗauki wani example mu ga. Where is our this thing? Bari mu duba wani abun nan mu gani. So yanzu kamar wannan, in kun kula, yawwa, fine, by style ɗin nan, da na zo kan shi kawai ya fito da wasu abun nan, ga su nan guda uku. So su ake kira sub menu. Duka za mu yi practice ɗinsu yadda za a iya ba tare da an sha wahala ba, saboda in aka je ana ƙirƙiran site ɗin ya zama ma mutum da babu wani wahala a cikinsa. Shi ya sa nake so in muku abun ɗin with value, step by step, kada a kuskure. In ka ji daɗin bidiyon, sai ka yi subscribing ɗin channel ɗin. So da farko abun da za ka yi, za ka tafi, kafin ka fara ƙirƙiran wannan website ɗin, za mu yi amfani da wani template. Template dai ana sayan su da kuɗi ne, ga su nan. Akwai gurare da dama da ake samun templates masu yawa, amma Templates ɗin da suke nan gaskiya feature su yana da kyau. So amma yau za mu yi amfani da free template ne a nan gurin. So in da ka yi downloading ɗin shi, na saka link ɗin a ƙasan bidiyon nan, ka je ka yi clicking ɗin link ɗin a below the video. In kuma baka iya ka yi clicking ba, za ka iya ɗaukan shi direct, sai ka zo ka sa bloggertemplate.org, ga shi nan a nan, a kula, ga shi nan. So idan ka yi enter, zai ɗauke ka ya kawo ka wani page kamar haka. So idan muka lura, ga abubuwa guda uku nan, ya ce responsive word template, nan kuma ya ce mana SEO friendly template, nan ya ce mana free template. So za mu yi amfani da free. Idan ka ɗauki free, akwai template guda ɗaya da za mu yi amfani da shi, ana kiran shi Citron. Ga shi nan a nan, wannan template ɗin da mu yi amfani da shi yau a wannan bidiyo namu na practice. So idan ka ga za ka iya, so duk wani free template baya zuwa da full version na abun da kuke buƙata, za a yayyanke muku wani abu. So ga yanda template ɗin yake in da ka kalle shi, sai ka karanta ƙasan nan complete, duk wani information da ya ƙunsa a cikin template ɗin yana nan. Idan kana son full version ɗin shi, ga shi nan, za ka yi buying. Idan kana buƙatan free version kuma, ga shi nan. In kana buƙatan ka kalli yanda template ɗin yake kuma live, za ka yi clicking nan gurin ɗin. Ina fatan an fahimta. So za mu yi downloading ɗin shi, sai mu zo mu clicking ɗin download. Ka bi bidiyon nan step by step, kar ka tsallaka komai. In Allah ya yarda za ka iya ƙirƙiran website da kanka ba tare da ka iya coding ko wani programming language ba, insha Allahu. So template namu ya riga da ya yi downloading automatically. So the next thing, ga shi nan ya yi download, ga shi nan Citron. In muka buɗe shi, ga abubuwan da yake cikin shi, ga picking up the template, abubuwan pictures ɗin shi. In kana so ka saka abun nan the way dai da yake a website nasu. So nan kuma step by step yanda za ka bi tutorial. A ɗauki link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, a yi clicking, a je a yi downloading ɗin shi, a bi shi one by one. Wannan shi ne file ɗin. Idan ka zo da ka yi uploading ɗin template ɗin, so XML file ake ɗauka. So wannan XML file ɗin shi ne za mu yi amfani da shi. Bari mu koma, mun gama aiki da wannan gurin. So za mu tafi kan XML file namu, za mu zo nan. Idan kana so ka yi uploading ɗin theme ɗin, da ka zo kan themes a nan cikin blogger site naka.com da ka dawo. Idan ka dawo kan account naka, nan shi ake kira back end da kuke ji a website. So za ka zo kan themes, sai ka taɓa. Idan ka taɓa kan themes, zai kawo ka wani guri kamar haka. Sai ka zo nan gurin customize nan kan arrow, sai ka taɓa shi, sai ka sake zuwa gurin restore ɗin nan. Idan ka zo kan restore, sai ka yi clicking. Okay, sorry. In kai clicking ɗin restore, zai kawo ka upload. So uploading da ka yi, sai ka yi clicking upload file, sai ka tafi location na file naka. So ina da shi a desktop, ina da shi a download da na yi Citron. Let me search it. Citron, ga shi nan. Idan muka buɗe shi, to kana da option guda biyu da zaka iya amfani da shi gurin upload, amma wannan shine mafi sauƙi. Kawai in fact ka yi amfani da wannan process ɗin ya fi sauƙi. So ga shi nan, ga XML file ɗin. In kai clicking, sai ka zo ka ce open. The more ka danna shi, za ka kalli yana restoring ɗin theme ɗin a nan. After ya gama, ga shi nan ya ce restored theme. So ba wai wani abu za ka yi ba, sai ka yi launching ɗin site naka, ka zo ka ce preview blog, sorry, view blog. In kai click, very good. In kuka kula, ga site namu nan, ya ce pafolife2023.blogspot.com. So before ka cire blogspot ɗin nan, tun da free website ne, dole za su tallata website nasu suma. So sai ka sayi custom domain. Idan aka duba ƙasan bidiyon nan, akwai link da na ajiye na sayan custom domain a Namecheap, don ya fi sauƙi a kowanne. So za ka iya clicking ɗin wannan, ka je ka sayi custom domain ɗin. Sai a duba ƙasa, akwai wani link kuma na video how to, yadda za ka ɗora custom domain a blogger website naka.com. So sai a yi amfani da shi. Wannan shine preview ɗin abun nan namu da ya kawo mana. In kun kula, how many column muke, how many bar muke da shi? Muna da one, two, three, four, five, six.
Muna da what? A nan ɗin gashi muna da abun da muka ce za mu zo mu yi aiki a kai. Me ake kiran shi? Muka ce sub menu. Menu shine content abun nan, write up na farko, and then sub menu wanda zai zo a ƙasan shi, another sub menu. Haka dai abun zai iya tafiya based on design da ka yi ma website naka. So in mun kula, gashi in kai scrolling muna ganin yanda abun yake. So bari mu tafi kan menu namu direct. So za ka dawo back end naka a nan. Da farko za mu ɗora wannan abun. Ya za mu yi mu ɗora shi? Wannan logo ɗin ga shi nan, logon su ne wannan a nan site da muka faɗa. Idan za ka gyara menu bar naka, za ka zo layout, ga shi nan, ka yi clicking ɗin layout naka. So a layout naka za ka yi gyara, ga su nan duk wannan su ne suka ƙunshi abun da yake front end naka, wannan kenan. Yanzu za mu gyara wannan ya yi merging namu da wannan. Abun da za mu yi kenan yanzu, za mu maida menus namu waɗannan su koma amfani da sunan nan, tunda mun ce za mu copy wannan website ɗin ne full. An fahimta? So za mu fara da home. Ba wani abu za mu yi ba, za mu zo ina menun mu? Ga shi nan, main menu. In muka kula, ka dinga natsuwa, nan ya ce mana main menu. Idan kuka kula a nan za ku ga ads ɗin nan an yi cancelling idon nan, so wannan ba zai nuna ba. Duk inda aka yi cancel ɗin nan, wannan gurin an yi cancelling idon nan, ba zai nuna abun da yake gurin ba. In aka bar idon ɗin yana buɗe without cancel, ma'ana zai nuna kenan. So idan ka zo main menu, sai ka yi clicking main menu ka, sai ka zo ka duba menene. Before ka zo ka fara editing, sai ka duba wanne ne headings ɗinka ɗin. An fahimta? So idan ka zo ka duba headings naka, ga abun da nan yake baka misali a headings ɗinka. So za mu yi deleting ɗinsu gabaki ɗaya. An fahimta? Delete, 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 delete. So kan delete ɗin nan kawai za ka na clicking. Once you click the delete, so a nan ka yi clicking delete, sai ka ce save. After ka gama duk abun da za ka yi, za ka yi saving ɗin shi. Save. Yawwa. So sai ka sake komawa, sai ka yi refreshing page naka, sai ka ga aikinka ya yi ko bai yi ba. So boom, yeah, ga shi nan duka kominmu da muka sa ya tafi. Mun fara arranging ɗinmu, ga shi nan home ya zauna. Sauran me next? Za mu ce shop. Very good. Then you back to the layout main menu, then ka zo ka yi clicking kan editing pen ɗin nan, zai kawo ka. So za ka zo add a new item ne. In kai clicking ɗin shi, sai ka yi scrolling down. An fahimta? Very good. So sai ka zo sai ka rubuta what? Shop, shop. So za mu zo mu sa gurin, kun ga site URL. Menene amfanin site URL ɗin nan? Shine misali yanzu bari na yi clicking wannan, na yi saving, na yi save, na ce save again. Bari in ba mu example saboda mu fahimta. Ina son ba bidiyon value ne, in ya ma daɗi ka yi subscribing. Misali a nan da muka zo nan gurin, ga mu nan ai, sai muka ce home. Idan kai clicking home, ka ga ya yi processing, sai ya buɗe maka wani page na daban, gashi nan. A fahimci abun da nake so a fahimta a nan gurin. Gashi nan ya buɗe mana page haka. An gane? So idan ka zo ka ce distribution, shi ma zai buɗe maka page of distribution. To akwai sarƙaƙiya a aikin da za mu yi, amma a nitsu da kyau, zan ɓata lokaci in mana explanation, ma'ana kan site na ya boom. Mun gani shop namu ya zo, then ka sake komawa. So we are not going to waste our time, ba za mu ɓata lokacin mu ba, za mu ce distribution. Let me copy. I will do it sharply. Back it. Yes, new item name, save, and then save, and then about us, my account card, about us, about us, my account, my Account and then cart like this. Yes, then save. Very good. So idan muka zo muka yi refreshing, zai bamu duka abun da muka yi. Very good, boom. So kada ka ɓata lokaci, idan ka zo master class namu, in da ka yi registration na master class nawa, akwai link a ƙasa wanda zai ɗauke ka zuwa kan master class ɗin. Insha Allahu akwai littattafai a ciki wanda za su taimake ka da video tutorials ɗin da muka yi da shawarwari da yadda za ka sarrafa, ba wai sai a YouTube channel ba, yanda za ka yi ka yi business naka ka samu kuɗi a kan wannan aiki da nake koyarwa. Idan kana buƙata ka bi ni a private, akwai WhatsApp number na still a kan bidiyon ɗin a description, a duba da kyau, ko kuma ka je ka yi comment in kana buƙatan wani gyara da kake so a maka a kan web designing ɗin da muke yi yanzu haka na Blogger site. So sai ka ce, "Dr. Murangis, ina da problem a guri." A chapter na ƙirƙiran menu bar ɗin na ce zan yi mana wani abu wanda ake kiran shi sub menu, ba wai menu kawai ba, saboda mu fahimce shi da kyau. Misali a shop ɗin nan, sai mu zo yanzu ka gama, ya za ka yi ka gyara? Sai ka zo ka taɓa kan pen nan ka ce edit. Idan ka taɓa kan pen nan ka ce edit, so okay, no, let us do this thing. Bari mu yi adding ɗin wani abu randomly. Dudu. So dudun nan da muka saka muna so ya zo a ƙarƙashin shop ne. So abin da za ka yi, za ka zo daga bayan shop ɗin sai ka danna underscore. An fahimta? Underscore, sai ka ce save. To idan muka kula, muna so ya zo a ƙarƙashin nan ne, a ƙarƙashin shop, sannan kuma ya zo a ƙarƙashin what? Cart. Yanzu idan na ce save, za mu je mu same shi yana ƙarƙashin cart ne. Refresh. Za ku ga cart ya zama da me? Da arrow. In ka zo kan cart, underscore, boom. In ka ji daɗin bidiyon, don Allah a yi subscribing ɗin shi. Very good. So za mu koma, ya za ka yi ka hauro da shi ya koma ƙarƙashin shop naka? So sai ka zo ka yi wani abu. In mun kula a nan, ga arrow down, ga arrow up. So abin da za ka yi shine sai ka zo kan shi sai ka taɓa up. Then za ka ta tura shi up, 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 up to the level of zai je ƙarƙashin abin da kake so. Then you leave it like that, sai ka bar shi yanda yake. Mun gan shi a ƙarƙashin shop, so sai ka dawo ka ce save a nan. Very good. Then sai ka koma ka yi refresh. Kana tabbatarwa kana refreshing aikinka, boom, mun gani. So yanda za ka ƙirƙiri, ya za a yi kuma a ce a ƙarƙashin shi wannan ɗin kuma a ƙarƙashin DOO ɗin nan, don na san yanzu haka wasu hankalinsu ya je wannan gurin. Ƙarƙashin DOO ɗin nan shi ma a ce akwai wani abu a ƙasan shi. So za ka yi underscore ne guda biyu na website namu. Za mu tafi next chapter. Step by step nake so in bayar a bidiyon nan. Mun gama ƙirƙiran menu bars namu da submenus. So yaya za a yi, misali kamar abun da na bamu example a farko, in an kula na zo na mun yi magana akan cewa yaya za a yi kamar yanzu distribution nan, kai clicking ɗin abu ya kai ka. Yanzu misali kamar wannan register as a distributor, akwai link a kan shi. In kuka kula, hannun nan da kuka gani, mouse nan, ku kalli pointer na, in na sake shi zai zama kamar hannu. So zai iya clicking kenan, ya zama clickable, da a iya clicking ɗin shi ya bada wani abu. Nan ma kun gani. So duka abubuwan ɗin suna tafiya a haka. Sannan idan na zo about ɗin nan na clicking ɗin shi nawa ɗin. So next shine kawai yanzu bari mu ɗoɗɗora abubuwan da zai bamu normal abun nan. Network na bai da kyau. So da ka rubuta masa, muka kula ya ce post nan, in muka kula ya ce page, pages ko To fine. To yanzu ne za mu ƙirƙiri pages ɗin. Pages ɗin su ne wanda za mu samu link ɗin da za mu iya mu haɗa shi da menu bars namu, saboda in muka yi clicking, menu bar ɗinmu ya zama clickable. Idan muka kula yanzu, idan muka yi clicking, duk abu ɗaya zai bamu. Mun gani? Dukka abu ɗaya ne kawai zai na juyawa, wani ma ba zai juya akan komai ba. So za mu samu mu abun nan ɗin shi. Bari mu goge sub menu da muka sa ɗin nan tukunna, kada ya dama mana lissafi ko. Ina yake dodo? Then I deleted it, then I say save. To za mu zo mu ƙirƙiri pages. Pages ɗin kuma yanda ake ƙirƙira, idan ka zo kai clicking ɗin page, so za ka zo ka ce new page. Ga shi nan ya nuna. To page ɗin sai ka ba shi suna, wanne ne a fari kake so ka ba wa suna? Misali home, sai mu ce what? Home. Let it be home. An fahimta? So sai ka ce what? Publish. Ga shi nan mun ce publish ko? Home ya yi published. Sai next za ka sake cewa new page again, har ka ƙirƙire su complete ɗinsu. The shop, za mu ce shop. The same abu da ka yi kawai duka. Bari mu ƙirƙire su mu gama. Shop, publish. Distributorship. Distributorship, and then publish. About account card, about account card, about account card, about account card, and then cart. Okay, so for example now mun riga da mun gama creating ɗin pages namu, sauran mu saka musu link to the page, link yanda zai je zuwa page ɗin. To yanda ake ɗora link ɗin kuma ya linking da waɗancan menu bar ɗinmu shine me? Shine za ka zo ka taɓa nan gurin view ɗin nan, duka za ka yi viewing ɗin pages ɗinka. For example, dukkansu ka yi viewing ɗinsu one after the other, ka yi viewing ɗinsu. Za mu zo mu yi linking. Idan ka bi bidiyon WhatsApp number ko kuma ka yi clicking ɗin master class link ɗin da ka same shi a gurin. So nan ya ce mana cart. Idan muka kula, ga shi nan. So wannan link ɗin da ka kwafa nan gurin, ka kwafe shi complete. Mun kula, powerfullife2023.blogspot.com/p/cart.html, sai ka kwafe, sai ka yi closing ɗin shi, sai ka komo kan back end naka. An fahimta? Sai ka sake zuwa layout, sai ka yi clicking layout, sai ka tafi abun nan naka main menu, ka yi clicking, sai ka zo menene muka ce muka kwafo link ɗin cart, sai ka ce edit, sai ka sauko, sai ka zo ka yi deleting, ka yi paste, sai ka ce what? Save. Sai ka sake cewa save. So dukkansu one after the other haka za ka bi su. Nan account, sai ka copy, sai ka yi closing, ka koma. So it's not easy, it's not easy, it's not easy. Mun fahimta? But aikin dai yayi kyau, shi yasa na bawa nake ɓata time nawa na bawa bidiyon value, Don a koya. I'm just giving the class. Why? Because purposely for learning. Mutane su koya ne damuwa na kawai, ba wani abu ba. So in da ka bi ni sannu a hankali, insha Allahu za ka fahimci abu da dama akan aji da muke yi. About, then you paste, you save it, you save again, distributor. Za ku dinga ganin yana ba da the same abu, dole zai baku the same abu, ba a yi linking ɗin shi da yanda zai ba da different different abubuwa ba. Amma insha Allahu a cikin wannan bidiyon, a sannu a hankali in kana tare da ni, za ka samu wannan abubuwan ɗin yadda ya kamata. Tabbatar dai ka yi sharing ma ‘yan uwanka bidiyon saboda su ma su samu abun da ka samu. Ka yi liking min bidiyon ɗin saboda ya bani ƙwarin gwiwan kawo mana videos masu kyau a kowane lokaci. Why? Because idan ina da subscribers, zai na tabbatar min da cewa eh, channel nawa ana bibiyansa, ana kuma amfana da shi. Duk abun da ake bibiyan shi an tabbatar da is very important kuma is valuable. So please, ka yi liking, ka kuma yi comment a kai a ƙasa in kana buƙatar in maka video specifically. There are some people da suke kira na suna min magana akan videos. Na ga magana akan video akan Blogger ɗin yayi yawa, shi yasa na ce to bari na samu na yi shi. So idan after ka gama, sai ka zo ka yi refreshing ɗin page naka, sai ka gane menene kake yi. In kai clicking home, in kuka kula a nan za ku ga da difference ɗin, ga home a nan. Idan kuka zo kuka yi clicking shop, za ku ga da difference, ga shop a nan. So dalilin da aka yi linking page home ɗinmu, za mu fara designing ɗin home. Let me start designing home. Na gama creating ɗinsu. So ina yin bidiyon ɗin daki-daki ne. Na gama creating ɗin yanzu pages, za mu tafi designing of pages namu yanzu. Yadda za ka yi saka abubuwa akan kowane page da ka ƙirƙira ya yi tallying da menu naka. Ba wani abu za ka yi ba, za ka zo ka yi clicking, ba wai za ka zo kuma a nan za ka zo ka yi clicking kawai nan, ba wai ka zo nan gurin ba. In ka zo ta nan gurin kuma, su kuma za ka je ka ɓata aiki ne daban. So za ka zo kan shi ne a nan ka yi clicking. Very good. So sai ka zo kan website ɗin da muke magana za mu ƙirƙira, mun ce za mu fara aiki akan home, sai ka taɓa home naka. Very good. To me suka ɗora akan home su a nan? So shi ne za mu fara kwaikwaya. Mu kuma menene a home namu a nan? Home namu ga abun da dai ya nuna mana, babu komai a kai shi ma. Saboda next abun da za mu yi shi ne sai mu zo mu buɗe, za mu ɗauki, yanzu bari mu fara saka background na wannan. Before ka zo, za ka je ka yi downloading ɗin hotunan ɗin. Already ni kan gaskiya na yi downloading na gama, so zan tafi ne kai tsaye in yi upload. In za ka yi uploading ɗin hoto, za ka fara misali ko za mu ce za mu yi starting da rubutu kamar yadda suka yi starting up rubutunsu a nan. For example, yanzu na kwafa. We are just going to do it. Abun da nake yi, za ka yi fiye da shi, za ka iya ka yi fiye da abun da nake yi. It's not necessary sai ka yi abun da ni na yi. So wannan ina ba mu ne example, kamar example ne a aji, ka yi ƙoƙari ka yi naka, za ka iya yin naka. Ba wai sai ka copy nawa ba. Misali, sai ka kwafo rubutu, za mu yi shi roughly amma za mu yi shi based on arrangement insha Allah. So shi nan a nan za ka yi highlighting, sai ka canja ma rubutun ɗin ya zama ka ɗan ba su size saboda a gan shi da kyau. In ka iya MS Word, a nan gurin za ka yi amfani da shi kamar Microsoft Word ne. In kuma za ka yi aiki da, za ka yi coding ne, HTML coding, sai ka zo nan gurin ka yi clicking, zai kawo ka ga HTML view, ga abun da kake yi a nan.
So za mu zo mu taɓa kaɗan akan HTML ɗin insha Allahu, amma yanzu bari mu yi drag and drop saboda is very simple, ya fi sauƙi. Next thing abun da za mu yi shine bari mu ɗauki wani hoto mu saka. Wannan site ɗin, template ɗin da suka yi amfani da shi ba da Blogger suka yi aiki ba, sun yi amfani da advanced web designing abun nan ne, drag and drop web designing. So mu kuma muna amfani da Blogger. So za ku ɗan ga differences gurin menene, gurin edging na abun nan ɗin, wideness, faɗi na pages ɗin. So za mu ƙirƙiri abun da za mu iya namu a daidai yadda ya kamata ne insha Allahu. So za mu ɗauki hoto mu sa, za ka je ka yi nan, za ka zo insert image wannan gurin, ka yi clicking, sai ka ce upload. Sabida za mu ɗan sa background, then sai ka zo ka ce choose file, clicking choose file. To yanzu za ka tafi destination naka ne inda aikinka yake, herbals for example, our products. Sai mu ce bari mu using ɗin hoto dai. Ku dinga understanding kawai, I just use it randomly, ina yin shi ne kawai random. In ka zo za ka yi, za ka iya tsara abun nan ɗin yadda ya kamata. Hotonka ya shigo bai da girma, za ka zo gurin nan, gurin settings ɗin nan, kai clicking, sai ka ba shi extra large. Za ka na yin abun ɗin with smartness ne. Idan an ji daɗin bidiyon kawai a yi subscribing ɗin channel ɗin, a kuma yi liking. So ga shi nan na sa wannan, zan tafi next. Ina son nuna mana amfanin pages, yanda muka yi linking, amfanin su kenan. Amfanin shi za ka yi designing sannan ya fita akan page ɗin da kake so, ba wai ya fita akan abun da baka so ba. That is it. So the next abun da za mu yi shine me? Sai mu ce wannan rubutun Perforon Life product, sai mu ɗauko shi shi ma, sai mu zo mu ɗan paste, sauka ƙasa, zo mu sake copy wannan abun. Mun copy, sai mu dawo mu zo sake pasting. Wani software ne wanda da yake ɗan yake gyara, yake correcting ɗin mutum a turanci. So yanzu nan suka ce learn more, mun fahimta? To, learn more, za ka iya wani hikima guda ɗaya. Akwai link a gurin, in kuka kula akwai link. In kai clicking yanzu zai ɗauke ka zuwa external link ɗin ne. An fahimta? Na yi clicking ɗin shi, mu kula da wani abu. To, kun gani about, sun yi linking ɗin about page ne da shi. So za mu dan nuna mana yadda za su iya questioning, babu wani matsala insha Allah, za mu iya mu musu bayani gwargwadon yadda ya kamata. So all this kind of display namu ba zai yi ba don ba mu da wannan feature, amma za mu tsara abunmu mu ma yadda namu site ɗin zai yi kyau. So muka ɗauko learn more, kai pasting, mun gan shi. So ya za mu yi mu ɗauko external link? Za mu iya to learn more, za mu iya linking ɗin shi mu ma da me? Da page namu a nan, kaman about us ɗin. To sai kai clicking ɗin about us naka, already tun da ka fito yana nan. Ba mu ɗora komai a kan shi ba kan, amma in mun zo mun ɗora, aikinmu zai tafi normal kamar yadda suka yi. To sai muka copy link ɗin, sai ka zo kan nan, sai ka zo sai ka yi highlighting ɗin shi. The way da ka yi highlighting ɗinsa, kun ga ga link nasu a kai. So za mu tafi kan shi a nan gurin, ko a nan, ko a nan, ko a nan, ko a nan, duka za ku iya yin editing. So za mu yi editing daga nan kawai. Clicking ɗin shi zai kawo. To sai ka share link nasu, sai ka ɗora naka V. An gane? Idan ka ce open this link in a new window, zai buɗe a new window ne. Ka gane? Zai buɗe, kun gane? Zai buɗe a wani window daban. Amma ka cire wannan, to ba zai buɗe a window ba, a cikin website naku zai buɗe. So sai ka ce apply. Yanzu bari na yi saving wannan, sai mu testing mu ga menene zai faru, mu ga aikinmu ya yi ne ko kuma bai yi ba. Then click.
Ka ce update. In ka gama, ka ce update a nan. In ya ce update saved, sai ka dawo, sai ka zo ka yi refreshing. Yanzu ga home namu, da ba komai, yanzu mu sa ido mu gani. Boom! You see, ga aikin da muka yi ya zo kai tsaye. Ana fahimta? So bari mu gani mana, more ɗinmu da muka saka ɗin nan, shin shi ma ya yi ne ko kuma bai yi ba? Mun gani? Ku kula, kun gani? Live video nake bayarwa da value. Bari mu yi copying wannan about ɗin external link da na saka. Eh, external link ne, confirm external link ne. Yanzu misali page namun nan, bari mu koma mu saka abu a about nan. Dole za mu bar home ne. In ka zo ka kwaɓa abu a nan, duka akan under home kake yi. An fahimta? Tunda mun yi linking da about us ne, muna so mu gane. So yanzu za mu sa abu ne akan about us, za mu yi designing akan about us. So it's happening, yana buɗewa. Ga shi nan ya buɗe. To za mu yi pasting aikin da muka kwafo a can. Mun gan shi? Saboda mu tabbatar aikin da muka sa ɗin ya yi. To, ya kawo mu nan. So yanzu bari in koma baya. So za mu taɓa learn more namu, ga shi nan. Da na taɓa learn more, ya yi processing. Mun yi linking da about ne. Za mu ga me zai kawo. Boom! Muna gani? So yanda ake ɗora external link kenan. So wannan shi ne duk abin da za ka yi, za ka yi designing naka a ko'ina a kan pages naka, yadda za ka yi kenan step by step. Idan kana da question, sai ka tambaye ni, "Hey Dr. Murangis," ka je comment section ka min comment, "Dr. Murangis, ina son abu kaza, abu kaza ya kulle min kai." Insha Allahu zan yi maka bidiyo a kai na musamman personally in ɗora. So mun gama da yadda ake ɗora content akan pages, a yi linking ɗin page da kuma menu bars. So the next abin da za mu yi shine za mu je kan posting. Okay, akwai difference tsakanin posting da page. Posting shi ma akwai, yana zuwa da new, yana zuwa da me, shi ma new posting, sorry. Shi kuma posting kamar idan kai post to the public, duniya ne ta gani. An fahimta? Sannan akwai abin da zai kasance maka kana so ne a gan shi, ba sai an je menu bar ɗinka ba, so zai iya ya zo. Sannan kuma shi posting yana amfani ne, misali kamar nan, idan kuka kula da wani abu a nan gurin, idan na taɓa kan wannan logo ɗin nan, logon in na taɓa shi, in kuka kula za ku ga ya kawo, ba zai kai mu home ba, ya buɗo mana waɗannan guraren. Ya za mu yi mu share waɗannan guraren ma tukunna? First of all mu share su kamun mu yi posting ɗin wasu abubuwa. In muka ga dama za mu iya barin su, in muka ga dama za mu share, but muna so mu share su, sannan kuma mu canja rubutun su nan na nan gurin da wannan hoton duka. Ya za mu yi su? Bari mu yi magana akan posting kafin mu zo kan share-sharen waɗannan rubutun, tunda topic ɗin ya ce posting ne, yanzu za mu yi aiki a kai. Very good. Za mu fara posting ɗin magununnuka, product ɗinmu nan ne, saboda in mutum yana buɗe website namu sai ya kalli ainihin manufarka, abun da kake yi, ka ɗauko za ka yi kenan. An fahimta? So bari mu fara ɗaukan copies mu gani. Let it go to the home. In kun kula na, masha Allah, an gani? So ga shi nan, idan ka sauka ƙasa za ka kalla abun da yake shop da abun da yake home page saboda display. Yawwa, to an gan shi? Yanzu kun gan su? Ga su nan, ga su nan, ga su nan. So great. So yanzu bari mu yi posting ɗin abu ɗaya, biyu saboda a fahimta. Next za ku iya yi ɗin. Da ya buɗe mana bottle ɗin nan, sai ya ba mu me? Sai so network is very slow. My God. Dai shi ne wannan, ina ga, I think mu ce shi ne wannan.
Sai ka ɗora shi a title saboda shi ne zai baka heading. Sannan kuma da muka yi a kan aikin pages, in kai clicking, sai ka zo ka bashi extra large, then sai ka ɗan yi shifting nashi saboda ya ɗan cika musu. So sai kai separating ɗin shi kaɗan. An fahimta? Kai bolding ɗin wannan, yi bold. Wannan duk correction errors ne suke. Then akwai abun da muke kira labels. In kun kula, a nan labels ne. Menene label nan yake nufi? Label yana nufin misali kana so posting nan ya fita a wurare da yawa. Misali, kana so ka gan shi a cikin cart, kana so ka gan shi a kan account, a kan gan shi. So abun da za ka yi kawai, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta sunayensu. Hot, comma, duka comma comma za ka yi. After ka gama duka, sai ka zo sai ka ce what, sai ka ce published. Ai post guda ɗaya, za ka gan shi a main page da kuma pages ɗin da ka ɗora masa a kansu. Ga shi nan yanzu ina dai, ga shi nan bamu da shi a nan. So now sai muka yi refreshing. Da muka yi. Ga posting namu nan, in mun kula, SpeedX ne 17, SpeedX 17, ga shi nan. Ga posting ɗinmu da muka yi, an gan shi, read more about it. So sai kai clicking ɗin shi, kana clicking ɗin shi ne. Video ne nake yi, nake ba da value. A next video mu za mu je yadda za mu shashshare wasu setup ɗin da ba su kamata ba, kaman searching a nan. So ba mu ba shi abun nan da ya kamata ba, shi ne kawai. Yanzu ga popular posting namu a gefe. A nan my account, ina ga ba mu kwafe shi da kyau ba. So in na saka shi, da yake na yi rough ne, in na sa yadda ya kamata, za mu ga post ɗin a cikin my account ɗin ma still ya nuna. Nan popular posting naku ne, duk abin da ka yi posting sa. Blogger ana samun kuɗi da shi sosai gaskiya, in dai da ka nitsu ka rubuta content masu kyau. Kuma idan ka daure ka yi master class namu, insha Allahu muna ba da wasu hikimomi da ake convincing ɗin customers, har ka yi ma mai gyaran ko mai gyaran takalma ne zai iya baka kuɗi ka masa landing page ko ka masa me, ko ka masa ƙaramin website. So masha Allah, za mu yi next topic namu, za mu ɗora yadda za ka yi balancing ɗin cikin shi, wato Blogger site naka ya zama well intact. Ka share abun da ya kamata ka share, mu nuna yadda za ka yi copywriting kuma rubutun ya zama unique naka ne. So kamar yadda muka faɗa, a next za mu yi yadda za mu share duka waɗannan abun da kuke ganin su nan, in ya zamana a bidiyon namu ko website ɗin da za mu yi ɗin baya buƙatan waɗannan abubuwan. So ya za mu yi mu gane su har mu share su? So shi ne yanzu next topic namu. Za ka koma back end naka, wato admin na website naka. Kada a manta, before ka buɗe Blogger kana da Gmail. In ka buɗe Gmail, da Gmail ɗin ake log into the Blogger account, ake shiga cikin Blogger account. So the next abun da za ka yi, za ka zo layout ɗinka ɗin again. In kai clicking layout, zai ɗauke ka ya kawo ka wani guri kamar haka. So daga nan gurin za ka duba abun nan ɗin, menene sunan wannan gurin ɗin, abun da yake nuna mana. Za ka saka hankalinka sai ka kalla, shi ne ya ce maka me? Feature categories, ga su nan a nan. In muka kula, education, game, experiment. So sai ka duba ka ga a ina ne ka samu waɗannan abun. Ga su nan: education, ga game, ga experiment. To so wannan gurin shi ne waɗannan abun suke gurin. So abun da za ka yi, za ka zo gurin kowane guda ɗaya sai ka taɓa. Yanzu kamar wannan gurin, sai ka yi clicking ɗin shi, zai buɗo ma, ga shi nan. Idan ka zo nan gurin is on, ga shi nan. So in ka taɓa shi sau ɗaya zai rufu, in ka ƙara taɓa shi zai kunnu. So sai ka kulle kawai, ba sai ka yi deleting ba. In ka kulle, sai ka zo nan gurin ka ce save. So.
Ka yi saving dukansu, abin da za ka musu kenan, one after the other, ɗaya bayan ɗaya. Okay. When you idan har ka kulle, so sai ka dawo ka yi saving ɗin shi. In ba ka yi saving ba, aikinka bai yi ba. So yanzu mun gama, za mu je mu duba aikinmu mu gani. Sai ka koma, sai ka yi refreshing, ka yi refreshing. Boom! So mun gani, ga komai ya riga da ya fita. To waɗannan ma muna buƙatan su ko ba ma buƙatan su? Za mu yi deleting ɗinsu tunda class namu bai shafe su ba, ko in ce a website namu bai shafe su ba. So za mu sake komawa su ma mu duba a ina suke. In muka kula, ga su nan su ma: feature category, Blogger guidebook, link build, off page SEO. So su ma sai ka zo su ma the same process ɗin da ka yi ma wancan, sai ka kulle su. Idan kuma za ka iya, za ka yi posting a kansu, sai ka yi replacing ɗinsu da post, ba ka da matsala. Ya danganci kalan website ɗin da za ka yi dai kai kan. In ya buƙaci ka share su, in bai buƙaci ka share su ba, za ka iya ka bar su a wurin. Muna kallo? Yawwa. Ina ba da class ɗin step by step saboda mu yi understanding duk abin da muke yi. So duka nan gurin ma in ka zo, duk za ka iya zuwa ka share abin da za ka share, ka saita blog naka duk yadda ya kamata. Based on abubuwan da ka ga za ka iya bari da abubuwan da ba za ka iya bari ba, su ne a nan gurin ɗin. Idan ka zo nan gurin kuma, shi ne copyright footer. Idan muka kula a nan, idan ka zo ƙarshen nan gurin, ga shi nan, ga copyright footer namu nan, ga shi nan a nan. So za mu iya mu canja shi zuwa sunan abun da muka ga dama da za mu yi, copyright so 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 and so so so, abun nan da name da ka ga dama kawai. Wannan shi ne aikinmu. Za mu duba ko ya yi, sai ka sake refreshing, sai ka duba. Boom! So mun kalla, ga shi nan, komanmu ya tafi. So now in kana posting, kana wasu abubuwa, zai fara sauka ƙasa ƙasa ƙasa, yana baka column by column. For example, bari mu yi shi live ku gani. Idan ka tashi, za ka zo new post ɗinka, ka ce click the new post, ka yi clicking ɗin shi, ya ɗauke ka ya kawo ka wani guri kamar haka. Sai ka yi the same process, ka yi uploading ɗin image in ya shafi uploading ɗin image. In bai shafi uploading ɗin image ba, ba za ka yi ba. So misali, ɗauki random image kawai. After ya hau, sai ka ce select, ka yi sizing ɗin shi, ya depend on size da kake so kawai. Then we give it to home, sai mu ce publish. So muna so mu yi ne, sai ku kalli abun yanda zai zama. Come and refresh, ka yi refreshing ɗin page naka. So mun kalla, so shape ɗinsu da suka zo ɗin nan su ne za suna tafiya suna abun nan. Duk information da ka zo ka saka ma cikin wannan abun, sai an yi clicking ɗin shi kafin ya buɗe. Wannan kada a manta, muna kan abun nan ne na bangon page ɗin, ba mu ma zo kan home ba tukunna. Posting page ne wanda in ka zo zai yi welcoming na mutum, kaman kana clicking, kana buɗe website zai buɗe ma. So in muka kula, in muka taɓa home, mun gani, ga abun da muka yi posting a kan home namu ya kawo. In muka zo kan shop, duk abun da ka yi posting write up a kan shop zai kawo. Kada a manta, kafin ka samu abun da ka rubuta a nan a kan waɗannan menu bars namu ɗin, sai ka zo cikin back end naka kan pages. An fahimta? Kan pages, in kai clicking pages, za ka kalli duk abun da yake kan menu bar naka da ka ƙirƙira, ga su nan. To a cikin gurin za ka zo, Misali a shop, sai ka zo ka yi clicking. Idan ka saka abu, misali bari mu yi rubutu randomly a ciki, okay, now bari in copy wani abu in kawo shi gurin mu ga wani abu. Yanzu sai na ɗauko wannan straight, na yi copying, sai na zo sai na yi pasting ɗin shi a nan. An fahimta? The more na ce update, in ka sa za ka yi updating. Sai na ce update. Da ya gama update ɗin shi, sai muka zo kan home. Yanzu idan ka yi refreshing page naka, ga shi nan. To a cikin me muka yi posting? Muka ce a cikin shop. Sai ka zo kan shop ɗinka, ga shi, sai ka clicking ɗin shi. Kun ga posting da muka yi, ga shi nan ya zo. An fahimta? So wannan shi ne yadda ake a yi komai, a yi arranging based on yadda abun da ya tafi category by category. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Thank you.